Masu saurare, da fata an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kamfanin TikTok ya ce ya kulle yarjejeniya da wani dandalin wallafa bidiyo na Amurka domin kaucewa barazanar rufe shi a ƙasar. An kammala wata tattaunawar neman kawo ƙarshen yaƙin Ukraine tsakanin Rasha da wakilan Amurka a birnin Moscow. A Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jigon 'yan adawa Atiku Abubakar ya yi gargaɗin cewa jan kafar da majalisar dattawa ke yi wajen aikin gyaran dokar zaɓen ƙasar zai iya kawo cikas ga zaɓen 2027.
In har ba a samar da wannan gyare-gyare ba akan lokaci, ba za ta samu wato ƙarfin gwiwa ko kuma ba za ta samu abin da zai taimake ta ba wajen tabbatar da cewa ta tsayar da tsare-tsare waɗanda za su tabbatar da wannan zaɓe na shekara ta 2027.
Can kuwa a jamhuriyar Nijar, babbar ƙungiyar kwadago ta ma'aikatan ƙasar CDTN ta yi kiran a sabinta sabuwar dokar kuɗi domin magance matsalar jinkirin biyan albashi da fansho.
Ana yin kwana 45 zuwa kwana 60 har ma wata 3 ba a biya wasu ma'aikata ba. Kuma sai bayan an yi haka din an san ba a biya su ba, kuma ake musu bita da kulli na an ba su kashi an hana su yi kuka. Dan sun gaza zuwa wajen aiki. Tunda lalle wannan abin aka dibe shi yana hana aiki ta da kyau.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai kun fara shan labaran duniya tukunna. Sunana Badamasi Abdulkadir Muktar. Kamfanin TikTok ya kulla wata yarjejeniya ta dala biliyan 14 domin buɗe dandalin wallafa bidiyo mai alaƙa da shi a Amurka a wani mataki na kaucewa abin da zai sa iya rufe shi a ƙasar. Masu zuba jari 'yan Amurka ne za su mallaki mafi rinjayen hannun jarin haɗakar, wadda China da Amurka suka amince da ita.
TikTok's Chinese owner ByteDance will retain a stake just shy of 20%.
Wakiliyar BBC ta ce kamfanin ByteDance na China da ya mallaki TikTok zai zamo yana da akalla kashi 20 na hannun jarin sabuwar haɗakar. Dandalin wallafa bidiyon yana da mutane akalla miliyan 200 da ke amfani da shi a Amurka yanzu haka. Rasha ta ce an yi wata tattaunawa mai fa'ida game da ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine tsakanin wakilan Amurka uku da kuma shugaba Putin a birnin Moscow. Wani babban jami'in fadar Kremlin, Yuri Ushakov, ya shaidawa manema labarai cewa Rasha da gaske take akan amfani da diplomasiya wajen warware rikicin. Amma ya jaddada cewa ba za a samu zaman lafiya mai ɗorewa ba har sai an warware jayayyar da ke da ita akan sake shata kan iyakar ƙasashen. Tawagar sasancin za ta fara wani zama na daban a birnin Abu Dhabi a ƙarshen makon nan, kuma ana fatan samun wakilcin Ukraine a zaman. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta kare kanta daga duk wata barazanar kakaba haraji idan har ma shugaba Trump ya sauya matsaya akan jan layi tsakanin ƙasarsa da ƙasashe da ke adawa da ƙwace Greenland.
The US already has a military base on Greenland that is free to expand.
Wakilin BBC ya ce dama can Amurka na da wata cibiyar soji a Greenland wadda kuma za ta iya faɗaɗa ta. Kuma a yanzu shugabannin Turai na da shakku akan alkawarin da shugaba Trump ya yi. Shugaba Trump dai ya gayyaci ƙasashen duniya da dama domin shiga sabuwar majalisar zaman lafiya da ya kaddamar. Amma ya ce ba zai gayyaci Prime Minister Canada Mark Carney ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsaffin fursunonin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da aka tsare a gidan yarin Yemen sun shaidawa BBC cewa an ci zarafinsu a gidan yarin. Gwamnatin Yemen da Saudiya ke goyon baya ta gayyaci BBC domin ganin yanayin da ake ciki a wani gidan yarin soji da ta ƙwace. A yayin ziyarar, waɗanda aka tsare a wajen sun ce an riƙa sanya kyalle ana rufe fuskokinsu, a ci zarafinsu ta hanyar lalata, sannan a zane su. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa dai ta musanta wannan zargi, tana mai cewa ta san dai akwai wata barikin soja a wajen, amma ba gidan yari ba. Sakataren tsaron Amurka ya ce daga cikin fursunonin ƙungiyar IS da aka mayar Iraki waɗanda ba 'yan asalin ƙasar ba ne za su yi zama ne na wucin gadi. Pete Hegseth ya ce Amurka na fatan saura wato sauran kwashe za a kwashe sauran mutanen daga gidan yarin na wucin gadi domin su fuskanci shari'a a ƙasashensu na asali. An kwashe fursunonin ne bayan dakarun gwamnatin Siriya sun ƙwace iko a wuraren da a baya mayaƙan Kurdawa suka mamaye. A baya dai ƙungiyar SDF ta yi nasarar kulla wato kulle dubban fursunonin IS da ake tsare da su a Siriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, TikTok ya kulla wata yarjejeniya ta dala biliyan 14 domin buɗe dandalin wallafa bidiyo na mai alaƙa da shi a Amurka, a wani mataki na kaucewa abin da zai sa a ɗauki matakin rushe shi. Masu zuba jari 'yan Amurka ne za su mallaki mafi rinjayen hannun jarin haɗakar, wadda China da Amurka suka amince da ita. Yarjejeniyar ta baiwa kamfanin ByteDance na ƙasar China, wanda ya mallaki shafin na TikTok, damar ci gaba da mallakar kashi 20 cikin 100 na shafin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Yarjejeniyar haɗin gwiwa ta TikTok da kuma USDS ta bayyana kanta a matsayin shafin da zai aiki ƙarƙashin ƙa'idojin tabbatar da tsaron ƙasa da bayanan Amurkawa masu amfani da shafin. A ƙarƙashin yarjejeniyar, kamfanin Oracle na Amurka zai taka muhimmiyar rawa wajen sa ido kan ayyukan shafin. An dai ɗora wa kamfanin alhakin adana bayanan Amurkawa miliyan 200 masu amfani da shafin. Haka kuma kamfanin na Oracle zai riƙa sa ido akan bayanan da masu amfani da shafin suka gani da kuma yadda shafin ke sake gabatar da bayanan da masu bibiyarsa suka yi amfani da su a baya. Ɗaya daga cikin mutanen da suka mallaki kamfanin na Oracle, wato Larry Ellison, abokin shugaba Trump ne kuma yana taimaka masa a harkar siyasa. A saƙon da ya wallafa a shafukan sada zumunta, shugaba Donald Trump ya ce bayan ya nazari kan yarjejeniyar haɗin gwiwar, ya yi matuƙar farin ciki akan cewa ya taimaka wajen ceto shafin TikTok. A cewarsa, shafin zai koma ƙarƙashin Amurkawa masu kishin ƙasa da kuma masu zuba jari. Mr. Trump ya sake nanata cewa shafin ya taimaka masa wajen shawo kan matasa masu kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a shekarar 2024, kuma fatansa shine nan gaba masu amfani da shafin ba za su manta da ƙoƙarin da ya ba. Ya kuma miƙa godiya ga shugaba Xi Jinping na China, wanda ya ce ya amince da yarjejeniyar, yana mai cewa yana da zaɓin nuna turjiya, amma bai hakan ba. A shekarar 2024 ne Majalisar Dokokin Amurka ta amince da dokar da ta nemi ko dai a sayar da shafin ga wani ɗan Amurka ko a haramta amfani da shafin, saboda damuwar da aka nuna game da alakar da ke tsakanin TikTok da gwamnatin China, wanda ake ganin barazana ce ga tsaron ƙasa.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To a Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jigo a hamayyar siyasar ƙasar Atiku Abubakar ya koka da yadda majalisar dattawa ke jan kafa dangane da ƙoƙarin gyaran dokar zaɓe ta shekarar 2022. Ya yi gargaɗin cewa yin watsi da yi wa dokar gyare-gyaren da take buƙata zai iya kasara ingancin babban zaɓen ƙasar a baɗi. Bisa la'akari da yadda zaɓen shekara ta 2023 ya gudana, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana da cewa wani gagarumin koma baya ne. To dangane da wannan batu, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi ƙarin bayani daga Abdulrashid Shehu Uba, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan kafafen yaɗa labarai.
Wannan abu a bayyane suke ga dukkanin waɗanda suke bibiyar al'amuran da suke wakana, musamman wajen tabbatar da an yi gyare-gyare akan dokar wannan zaɓe. Domin za ka yi gani cewa tun daga shekarar 2022 a kafin a zaɓen shekara 2023 akwai muhimman gyare-gyare da ya kamata a ce ita majalisa ta mayar da hankali a kai wajen tabbatar da su, wanda aka kai aka yi wannan zaɓe ba a samu wato nasara a wannan ɓangare ba. In za ka yi tuna, akwai tabbatar da dokar tura sakamakon zaɓe a na'ura wanda zai zama cewa ya zama doka, da kuma wajen wato batun hukunta waɗanda suka yi ta'annati ko kuma wato rikici da kuma ɓata zaɓuka a kowane ɓangare na ƙasa, wanda za a yi misali kotu mai zaman kanta ko kuma a nemi tsari wanda yake ingantacce da zai zama cewa an samu an hukunta dukkan waɗanda suka yi abin da bai dace ba yayin lokacin zaɓe. Sai gashi a yanzu muna ganin cewa jiya bata canja zani ba, domin ita kanta majalisar dattijai muna da wato fahimtar cewa su ma ba su da ƙoƙari ko kuma yunkurin tabbatar da irin waɗannan tsare-tsare ko kuma tabbatar da wannan dokoki wanda za su inganta zaɓen Najeriya a shekara ta 2027.
Anya ko ba gajen haƙuri shi Wazirin Adamawa ya bayyana ba, ya nuna ba game da wannan batu, tunda al'amari ne da ke buƙatar a duba shi a ce a kuma tabbatar an zartar da dokar da ta dace.
Wani irin gajin haƙuri kake magana? Ana maganar yanzu ƙasa da shekara guda kafin wannan zaɓe.
Wanda ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa, kar ka manta, wannan tsare-tsare da gyare-gyare shine zai ba ta damar wato ɗorawa akan yadda za ta fitar da jadawalin wannan zaɓe. In har ba a samar da wannan gyare-gyare ba akan lokaci, ba za ta samu wato ƙarfin gwiwa ko kuma ba za ta samu abin da zai taimake ta ba wajen tabbatar da cewa ta tsayar da tsare-tsare waɗanda za su tabbatar da wannan zaɓe na shekara ta 2027. Kamar yadda wannan jarida ta PIJ ta rubuto, ƙwarai da gaske akwai babban ƙalubale wanda dukkanin waɗanda suke rajin kare demokuraɗiyya kamar su mai girma Zira Adama Alhaji Atiku Abubakar su yi magana domin tsawatarwa tare da tabbatar da inganta wannan batu na hukunta waɗanda suke tada tunzurma yayin zaɓe. Bai kamata a ce suna tafiya wato su yi su ci banza ba. Akwai batun tabbatar da tura sakamakon zaɓe bisa doka kamar da na faɗa ma a baya ta hanyar na'ura. Wayannan suna ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci a wannan doka da sauransu. In suka tabbatar da shi, sai an tura shugaban ƙasa ya wato ya sa hannu, inda shi ne zai zama doka. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda shi sa muke ƙara zaburar da majalisar dattijai tare da yin kira da ita tare da fito da irin waɗannan abubuwa a idon duniya domin kowa ya gani cewa irin shirye-shirye tsare-tsaren da ya biyo ko kuma ake kai yanzu, wannan zaɓe ƙwarai da gaske na tare da ƙalubalen da suke shirin yin maguɗi a kansa in dai ba inganta shi ba.
To amma ba kwa jin cewar kila ita majalisar dattijai tana ta ƙoƙarin yin waɗannan gyare-gyare da kuke ƙorafi kansu?
Ai an yi zama daban-daban da ya kamata a yi a bisa doka da kuma tsari na demokuraɗiyya. Ina mai tabbatar maka irin waɗannan tsare-tsare in dai an shigo da su, tunda a duniyar da ake ciki yanzu harka ce ta batun technology wanda zai taimaka wurin tabbatar da ingantaccen zaɓe. Kana zaɓe kowa na ganin sakamako, ba ma batu ake na sai an zo an yi magana ta polling unit agent ko wani abu makamancin haka ba.
Abdulrashid Shehu Uba, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan kafafen yada labarai kenan. To mun dai yi ƙoƙarin ji ta bakin Majalisar Dattawan Najeriya, amma abin ya ci tura. Ƙungiyar mata musulmai a Najeriya ta FOMWAN ta bayyana damuwarta game da yadda ake ci gaba da tsare Walida, wata yarinya 'yar asalin jihar Jigawa da ake zargin wani jami'in tsaro ya sace ta da kuma ikirarin aurenta bayan ya canza mata addini. Ƙungiyar ta FOMWAN ta ce ya kamata hukumomin da ke bincike akan batun su gaggauta bin umarnin kotu na miƙa Walida ga iyayenta domin kwantar da hankali yayin da ake ci gaba da bincike. Hajiya Hauwa Kulu Abdullahi ita ce mai magana da yawun ƙungiyar ta FOMWAN, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi mani.
Eh to, abin da muke cewa shine mu ma muna ƙoƙarin shawo kan matsalar jariyar nan take ciki, kuma kamar dai an tauye mata 'yancinta a matsayinta na yariya, a tabbatar da cewa an samu gaskiyar wannan lamari kuma an ceci rayuwar ita wannan yariya, ta kare mata 'yancinta da kuma haƙƙinta da kamar tozarci kenan za a ce da aka yi mata.
Yanzu hukumomi suna bincike akan wani al'amari, me yasa ba za ku bari hukumomi su gama bincikensu ba kuke ta gangami haka?
Eh to, ka san yadda abin yake, tunda mun san magana na hannun hukuma, ƙoƙarin da ake yi a tabbatar da cewa wannan yariya yadda ya kamata a bi a ƙwatan mata haƙƙinta, za a yi ƙoƙari din a tabbatar da an ƙwatan mata haƙƙinta, saboda ka san su da yawa za ka ga irin abubuwan nan sukan faru suna hannun hukumomi ɗin sai ka ji shiru. To ake muke ganin idan ƙungiyoyi suka yawaita wurin yekuwar ganin an gaggauta shawo kan matsalan, an yanke hukuncin da ya kamata a kan yariyar kan abin da ya faru ɗin, zai yi kyau. Maimakin a ci gaba da aje magana in ba a hankali ba, tun da an sha yin haka sai ka ji shiru shi kenan.
Me kuke fata ku ga an yi a kan batun?
Kamar yadda aka nuna cewa da farko dai kotu ta ba da umarnin wannan yariya a sada ta da iyayenta yayin da bincike zai ci gaba. To kuma mun fahimci cewa har yanzu kamar yariyar nan ba a sada ta da iyayenta ba kamar yadda kotu ta ba da umarni. Mai da ita hannun iyayenta ba zai hana kotu ta ci gaba da bincike ba, duk da cewa kila suna da nasu dalili na riƙe ta ɗin. Amma kuma inda har abin ya kai ga kotu kuma kotu ta ba da wannan umarni, shi yasa muke haɗa muryarmu da sauran muryoyi masu bukatan ganin cewa aƙallan yarinyar nan an sada ta da iyayenta, da kuma fatan za a yi adalci wurin yanke hukunci idan lokacin yanke hukunci ya yi.
Kamar akwai wani mataki ne da za ku ɗauka a ƙungiyance baya ga fita ku yi gangami ko kiraye-kiraye na cewa a yi abin da ya kamata a kanta?
A'a, to tunda magana na kotu, ai kaga za a dakata tukuna a ga mai hukunci zai kasance. Dole mu dakata mu ga mai hukunci zai kasance. Idan aka kammala shari'a aka ga hukuncin da aka yanke bai yi daidai ba ko kuma kamar bai kwatan ma yariyar nan haƙƙinta ba, to kaga a wannan lokacin in ma za a ɗauki mataki ne za a ɗauka. Amma yanzu dai haɗa murya ake yi na ƙoƙarin a gata kamar yadda aka ce kotu ta ba da umarnin a haɗa ta da iyayenta yayin da aka ci za a ci gaba da bincike. To shi muke fata mu ga cewa an haɗa ta da iyayenta ɗin, bincike kuma ya ci gaba. Idan ya an kwata ma yarinya yancin ta, kaga ai ba wani abu, dama buƙata kenan. To sai dai aka samu akasin haka, to shi ne.
Hajiya Hauwa Kulu Abdullahi kenan, mai magana da yawun ƙungiyar mata a Najeriya wato Form 1. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba.